Kaza ai ya tabbata ka ce kaza, sabata ka ce. To ya ce akwai abin da ke tabbatar da tabbatuwa da kuma salamar annabi, wato barranton shi da kubutan shi, qabla dhikri ma atabahu alai, kafin ya ambaci ma abin da ya zage shi akai. So yake surutun nan? So ya muna karatu na surutu? So ya ana karatu kuna surutu? A'udhu billah. Na'am.
قبل ذكر ما عاتبه عليه وخيف أن يركن إليه.
Eh.
ففي أثناء عاتبه براءته.
Yawa ciki haka sauran annabawa suna kamalan duk wanda Allah ya azurta shi da bin Annabi Muhammad, yanda shi annabin ya ce, ba yanda kai kwakwalwarka ta gaya maka ba, yanda mafarkinka ya gaya maka ba, yanda wani waliyinka da ka kirkiro manufactured wali ya gaya maka ba, to ka huta. Allah ku yau manufactured mana concocted, dakhil laysa asil. Ka dina wahalar da kanka. Kullum ina jin daɗin magana Alfaza ce da'u kulla qawlin inda qawlin Muhammad. Alfaza zai ba sufi sufi ba ne, to ma ga abin da ya faɗa. Sai ka ɗauki guduma ka rafka ma wanda ke kan ƙarya. Littafin da ka yadda da shi ne, shine nake gaya mana ce, to idan ka ce ainihin mai idan ya kai a dinga wannan bayanan ne. Idan har kana da wani salati da ya fi Ƙur'ani 6,000, ko ba faɗa ba ne? To me yasa ba ku yi musabaqar hadisi salatul fati? Ah, to ai tambaya ce. Ya kamata ku buɗe makarantun tahfizi amma na Jawahirul Ma'ani, ku ringa haddace su. To ku buɗe makarantun tahfiz na Qur'ani, kuna da abin da yafi Qur'anin kuma? Ai kuna da abin da yafi Qur'ani. Ai wannan ya kamata ku yi tahfiz in kuntum sadiqin. Kun gane wannan saƙon? Ku riƙe hujjoji, domin wanda bai ji kunyi ma addini ƙarya ba, to kunyi me zaka ji nashi? Ai jin kunyin mara kunya hasara. Da'u kulla qawlin inda qawli Muhammad. Fama aminun fi dinihi kal mukhatiri, wanda ke da garanti kamar mai kujiba kujiba ne. Ku buɗe makarantar tahfizin salatul fatiha. Ku da kanku sai kun rigima tsakaninku. Mu buɗe tahfiz na mai za a hadisa al-fatiha ce a wannan can banza ne zaka yi. Ku ya ku. Shi yasa wanda ya ce da kai to ai me yasa to ake musabaka? Mun ce musabaka mai Qur'ani. Qur'ani na daraja wurin ku yanzu? Tunda kuna da abin da ya bi so 6,000. Da abin ya ƙara fit sai aka fara musu, a ban faɗa wasu ka ce wallahi mun faɗa. Ku je ku ƙarata can. Wallahi fatan mu duk mu gudu tare, mu tashi tare, wallahi burin mu kenan. Duk wani malamin suna da yake caccakar sunna, yake caccakar bid'a, wallahi ba wani yake kallo ba. Abin ne akwai kada mutane su mutu akan ba addinin manzo Allah ba. Baka halicci mutu ka ba su sai addinin da Allah ya ku annabi mana. Amma dan ka fito da wani abu naka ɓoye kana son a san shi, to sai ka rabe da son annabi. Shine ba abun fa. Duk wanda ke son yayi banna sai ya rabe da wani abu mai kyau tuko. Ya za mu yi? Okay, mu ce muna son annabi saboda mu shine khalif to orab, saba madahir dan a san ka. Sai ka fito da wani. Shine malamai suka ce suna da wata ka'ida, wai kullu ma thabata lin nabiyyi mu'jizatan thabitun lil waliyyi karamatan. Duk abin da ya tabbata ga annabi mu'jiza, to waliyi ma yana da shi. Yau an fi ku walitaka ne ku? Dukkanin ku waliyan Allah ne. Ai Allah ya sa ai insha Allah ta'ala. A'a, ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu alam tu'minu antum? Ba ku imani ba? Allah muna roƙo ka tabbatar da imanin mu. Alladhina amanu wa kanu yattaqun, cikin sura mai lamba 10. So zai muku wani kafafa da wali. Akwai waliyin da kai sayyidina Abubakar ko Umar, su sun ga annabi, sun ga tushen, amma duk ka zo da abin da ya fi su gaba ɗaya. Annabi ma har an ce da shi ko ya hana muka za sai mun yi. Ba da wannan ta faɗa ba. Wani irin jafa'i ne ake ma annabi haka? A'udhu billah, a'udhu billah. To amma sai a fake muna son bayan ga wanda hakikanin mai taɓa darajar annabi shekaru aro aro. To haramun ne wani malami yana nan kame kame a zauna lafiya, haka ake zama lafiya.
Mutane su fada cikin jahannama kace zama lafiya. Kuma wa ka taba? Ƙarya ce muke kallanta mu kai mata naushi da dalili, dan wanda zai gane gane. Li yahlika man halaka an bayyana wa yahya man hayya an bayyana. Wannan samin ali wanda zai halaka ya halaka, ba dan ana bin mabashin hujja ba. Kai ka tsaya kana wani wani saboda kana jin kunyar wani. Mun fi son mu ji kunyar Allah. Gara mutum ya zama abokin rigimarka a ce Allah shine abokin rigimarka. Ai waye mutum? Allah ka ga ƙara mana shirya, ka kiyashe mu son zuciya. Araftum? Tayyib.
خيف أن يركن إليه في أثناء
Saboda haka sai ya zamanto a ji tsoron kada ya karkata zuwa gare shi. Wannan ita ce gaya ta inaya. Fa fi athna'i atbihi bara'atuhu. Ka duba fa. Fa fi athna'i atbihi bara'atuhu. Ka kallo nan ibara mai kyau. Ai bara'atuhu fi athna'i ko ba atuhu. Akwai taqdim haqqu ta'khir. Ma'ana barar annabi ta riga ta tabbata tun kafin yayi ma Allah ce kar ka yi. Ko ba haka ba? Na'am.
وفي طي تخويفه تأمينه وكرامته.
Wa fi tayyi takhwifihi, a cikin tsoratar da shi gaba da mun kace tayyu ba shine nadewa ba? Ko? Akwai ƴan tsibu da ke cewa ka zawa maka ɗayyu. Eh, za ba ka ainihin laƙani na ɗayyu. Kun san ɗayyu? A naɗe maka hanya. Daga nan zuwa maka sai ka cap cap sai ganka a Makka. Kai, an naɗe ana tsaya fa wallahi. Yana da ɗayyu. Akwai ɗayyu da layyu. Layyu murɗewa. Sai a samu nasi a yi ma nasi layyu. Wai lawaita unuqaha fa kasartaha. Akwai kuma tayyu. To daɗinta ba a taɓa samun lokaci ya zo sai kaga Allah ya tada masu miƙar da addinin Annabi Muhammad. Allah ka sanya mu cikin su. Saboda haka ya jama'a, cikin wato tsoratar da shi kare aikata kaza, an gane ko? Wato ɗauke masa tsoratarwa ɗin akwai ta'aminuhu da bashi aminci da kuma karama gare shi. Wa mithluhu qawluhu ta'ala.
قوله تعالى: قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك.
Walakin adh-dhalim bi ayati llahi ma dalla, cikin suratu al-an'am. Mun san cewa abin da suke faɗi suke gaya maka ya manzo Allah yana bakanta maka rai. Kai haƙuri. Wannan suna kiran shi tasliya. An gane ko? Fa innahum
الله عليه وسلم: إنا لا نكذبك ولكن نكذب مما جئت به، فأنزل الله تعالى: فإنهم لا يكذبون الآية.
fa innahum kaji magana kenan. Sayyidina Ali dan Abu Talib, Allah ya kara mai yarda, ya ce Abu Jahlin wataran ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce da shi, oh Allah, tabewa ta kai tabewa, sun faga annabin fa har su mai magana babu imani. Kai ba ka gan shi ba, buri kake ko a mafarki ma ka gan shi. Kuma sai ka fi su matsayi kuma. Ya ashe ganin ba imani ba zai amfani ba, ko ba ka ba? Ba a gan shi ba da imani zai amfane ka in ka ɗore akan haka. Allah ka ɗorar da mu akan turbashi, ka kiyashe mu da bata. Abu Jahlin wata rana ya gaya ma Annabi, ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, inna la nukadhibuka, mu ka ga mu ba magana ta kafa. Haka wannan itirafi ne. Inna la nukadhibuka, mu so yake nufi su kafar maka, la nukadhibuka, ba ma ƙaryata ka. To ku imani mana. Sai ce walakin istidrak, sai dai, to magana tana baki kenan, sai dai nukadhibu mimma ji'ta bihi, abin da ka kawo nan ne ba muke shaka muke ƙaryata, amma kai auren mu amintacce ne, reliable, acceptable, trustworthy, an gane, karɓaɓɓe ne. Matsalar mu abin da ka taho da shi, shi muke ƙaryatawa. To shine Allah ya saukar fa innahum la yukadzibunaka walakin adh-dhalimina bi ayati llahi yashhadun. Aina.
وروي أن النبي صلى الله عليه وسلم لما كذبه قومه.
An ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da mutanen shi suka ƙaryata shi.
حزن.
Sai bakin ciki ya damu. Ko kai ne ka zo da alkhairi, kowa ya san alkhairi, sai na kusa da kai su ce ƙarya ne, ya za ka ji? Ai Tarafatu ibn al-Abd daga cikin shu'arul jahiliya, ashabul mu'allaqat, yana cewa: wa zulmu dhawil qurba ashaddu madadatan ala al-mar'i min darb al-husam al-muhannadi, satubdi laka al-ayyam ma kunta jahila wa ya'tika bil anba'i ma lam tuzawwid. Yace wa zulmu dhawil qurba, zaluncin na kusa da kai, na kusa da kai su zalunce ka yafi ciwo sama da na nesa da kai. Nesa dama ka san nesa da kai ne ai. Misali, musulmi ya zalunci ɗan shi musulmi ya fi ciwo sama da a ce kafiri, saboda tsammani ai musulmi ne. To ya za ka yi haka? To ya zo musu da alkhairi, na kusa da shi ne ai, domin dangin shi ne, masu kareta shi. To kaga tilqa'iyyan dole a sassau yayi bakin ciki, dole ya damu. Shi ne ya ce da haka ta faru, Annabi hazina, sai bakin ciki. Hazina wannan fi'ili daga wani ma'auni ne? Hazina, fariha yafrahu, ma'auni na ce fa'ila yaf'alu. Hazina yahzanu kenan. Wala hum yahzanun, ba yahzinun ba. Mudari ɗinsa mansub, ayin ɗinsa mansub. Alfa'u fa'ul fi'il, wal aynu aynul fi'il, wal lamu lamul fi'il. Hazina fa'ila, fariha yafrahu. Okay, saboda haka sai ke cewa Annabi sallallahu alaihi hazina, sai yayi bakin ciki saboda sun ƙaryata shi. An gane ko? Ina wurin ne? Yawwa, faja'ahu Jibril.
فجاءه جبريل.
Sai mala'ika Jibril ya je gare shi. Gare shi gawa?
النبي.
Sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai ce da shi:
ما يحزنك؟
Me ke kuntata maka ya Rasulullah? Me ke bakanta maka rai ne? Shine ma yuhzinuka. Haka za mu ce ko? Ko ma yahzanuka? La, daga ahzana yuhzinu me? Na ahzana yuhzinu ne? La, ihzanan ne, bakantawa. Af'ala yuf'ilu if'alan, dan fi'ili ne mazidi bil alif a farko misali. In baka basalli hazina ne, ai shine mujarradin shi. Wannan mujarradin kuma lazimi ne, lakin ya ta'adda in ka kara alif farko. Ahzanahu, hazina li'anna fulanan ahzanahu, yayi bakin ciki saboda an bakanta mai rai. To in dai ko ahzana ne, dole mudari ya kasance mai yuhzinu. Araftum? To sai yake cewa menene yake bakanta maka rai ya Rasulullah? Waye tambaye shi? Malaika Jibril.
قال: كذبني قومي.
Anan yayi kari yake cewa ma yuzunuka, ya ce yuqalu hazanahu wa yuhzinuhu, eh, ko wa ahzanahu, hazanahu wa ahzanahu. Yace sai yake cewa kazzabani qaumi, mutane na ne suka karyata ni, alayhi salatu wassalam. Na'am.
فقال.
Sai mala'ika Jabra'il ya ce:
إنهم يعلمون أنك صادق.
To ai su sun san cewa kai mai gaskiya ne. Ka duba, mala'ika ya ce ai sun san kana da gaskiya. Innahum ya'lamuna annaka sadiq.
فأنزل الله تعالى الآية.
Sai Allah ya saukar da wannan aya da kaji: innahum la yukadzibunaka walakin adh-dhalimi ayati la yashhadun. Na'am.
ففي هذه الآية منزع لطيف المأخذ من تسليته تعالى له صلى الله عليه وسلم.
Na'am. A cikin wannan aya akwai manza, wato malaba mai daɗi. Idan ka ce manza'u, duk abin da tanzi'u ilaihi li'anna fihi makharajan laka, shine ma mana cikin wannan aya, wato akwai inda za a koma, inda za a tafi zuwa gare shi saboda samun abin da ke kwantar da hankali. Na'am.
وإلطافه في
Latiful ma'khadh min tasliyatihi, wato marika mai daɗi na tasliya. Mecece tasliya? Kwantar da hankali.
An gane ko? Karka damu, kwantar da hankali. Kamar ka ce, oh, baka ci riba a kasuwanci ba, gobe da yardan Allah za mu buɗe shago da wuri. A ga tasliya kai kana kwantar da hankalin shi ke. An gane ko?
نعم. وإلطافه في القول.
Wa iltafihi fil me?
في القول.
Da kuma tausasa mai zance, alaihi salatu wassalam.
بأن قرر عنده أنه صادق عندهم.
Tunda ya tabbata bi an qarrara indahu, tunda Allah ya tabbatar shine qarrara. A dalilin wahayin mala'ika Jibril, Allah ta'ala ya tabbatar shine qarrara. An gane ko? Indahu annahu sadiqun indahum. Allah ya tabbatar cewa annabi mai gaskiya ne hatta a wurin kafir ma. Ai ba annabi ne faɗa da kanshi ba, Allah ne ya tabbatar. La yukazzibunaka, ba sa ƙareta ka. Kenan amini ne. To Allah ya tabbatar cewa kai mai gaskiya ne.